Suna TV. Suna TV.
Lakcanmu da aka ce za mu yi ta a yau shine abin da ya shafi ilimi da warwarar matsaloli. Ko shakka babu, ilimi shine ginshiƙin kore dukkan wata damuwa ta duniya da ta lahira. Domin ba wata al'umma da take buƙatar girma da ɗaukaka face ta tsara yadda za ta ci nasara. Ba wani ɗan adam da yake nema ya samu ɗaukaka da girma da kwanciyar hankali a duniyarsa da lahirarsa face ya tsara wa kansa me zai yi. Babu wani abu na farko da ɗan adam ko dukkan al'umma suke sawa gaba ya zama shine jagoransu wajen ci gaba da kwanciyar hankali da haɓakar tattalin arzikinsu da rayuwa mai kyau face ilimi. Ilimi shine babban wani irin madogara, wani irin abin jagora wanda kowane ɗan adam yake sanya shi a gaba domin ya ɗaga shi, ya samar mar kwanciyar hankali da sa'ada ta duniya da ta lahira. Duk wanda yake so ya kai wani matsayi a duniya ne ko a lahira, ya samu wani girma, ba abin da zai runguma fiye da ilimi. Babban sababi na samun ɗaukaka, babban sababi na samun ci gaba a rayuwa, mafi girman wannan sababin shine ilimin addinin Musulunci da kuma ilimin zamani. Babu wani abu wanda rai ya nema ya samu ko zuciya ta tara shi ya haska ta, ya haska ƙwaƙwalwarta, babu wani abu wanda ya girmama a cikin zuciyar ɗan adam fiye da ilimi. Ilimi shi yake haskaka zuciya, shi ne wanda ake ƙarar da lokaci a kan shi, shi ne wanda ake tafiyar da shekaru gabaki ɗaya ana neman sa. Babu abin da yake bawa yake samun ɗaukaka ta duniya da ta lahira fiye da ilimi, da kwanciyar hankalin duniya da lahira sai da ilimi. Babu wani abu wanda yake rayar da zukata, ya haskaka ƙwaƙwale, ya haskaka idanuwa, ya sa mutum maganganunsa sun dace a ko'ina, ɗabi'unsa sun yi kyau a ko'ina, a yi marmarin zama da shi, a yi ɗokin haɗuwa da shi, a ji zama da shi yana ɗebe kewa fiye da ilimi. Domin da ilimi ne ake sanin gaskiyar zancen ɗan adam. Kuma kowa da ka sani a duniya gabaki ɗaya ana auna shi ne in ya buɗe baki ya yi magana. Idan muka zauna a nan gabaki ɗaya, kowannen mu ya yi shiru ya yi tsit, baka iya cewa wane ya fi wane hankali, baka iya cewa wane ya fi wane ilimi, baka iya cewa wane ya fi wane kaza. Yayin da muka buɗe baki muka fara maganganu, to maganganunka suke nuna ya mutuncinka yake, ya darajarka take a ilimi, ya ɗaukakarka yake, ya girmanka yake. Shi yasa babban abin da ilimi yake gyara wa ɗan adam shine zancensa. Mai ilimi duk maganar da ya yi hikima ce, duk maganar da ya yi ana ɗaukar ta izina. In ya yi shiru za ka ga a wajen ya cancanta a yi shiru, in ya yi magana za ka ga a wajen ya cancanta a yi magana. Ya san yadda yake magana da na sama da shi, ya san yadda yake magana da na ƙasa da shi. In ka same shi da iyayensa, ya san me zai ce. In ka same shi da abokansa, maganarsa wata irin zinariya ce da take fitowa da wani irin ma'auni na shari'ar Musulunci. Shi yasa duk abin da zai faɗa za ka ga zikiri ne, yarda Allah ne. Koyan ilimi tsoron Allah ne. Mujarrad bin hanyoyin da zan yi ilimi, to wannan hanyoyin da zan bi in yi ilimi bautar Ubangiji ce. Nazarinsa, in zauna a gida in ɗauko Bukhari, in ɗauko Muslim, in ɗauko Ƙur'ani, in ɗauko hadisi, tauhidi, sira, ina karantawa, Daidai yake da ina tasbihi, zikirin Allah ne, kamar ina cewa subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ni da wanda ya zauna a gefe yana ta zikirin Allah, ni da na ɗauko littafin fiqh nake karantawa, abin da ake bani, ana bani lada irin yadda ake bashi ko fiye da shi, domin karatun ma zikiri ne. Bincike a ilimi, in ɗauki wata matsala in duba littattafai, in bincika na in bincika, wannan jihadi ne. Za a baka ladan wanda yake jihadi domin ɗaukar kalmar Allah. Karantar da shi ga wanda bai san shi ba sadaka ne. Duk abin da na karantar da shi, na koyar da mutum alifin ba'un kawai, to sai an bani ladan sadaka da hadisan da zan karanta. Sannan kuma yinsa kanshi kusanci ne ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, domin da shi ne ake gane halal da haram. Shi ne hanya wadda take mafi sauƙi, wadda da ita ce kaɗai ake shiga aljanna, domin babu wanda zai shiga aljanna sai yana da ilimi. Domin sai ka yi sallah, sai ka yi ibada, sai ka bi Allah, sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Wannan kuwa ga baki ɗayansa ba a samunsa sai da ilimi. Da haka ashe ilimi hanyar shiga aljanna ne. Ilimi shine wanda yake ɗebewa mutum kewa yayin kaɗaici. So da yawa za mu hau jirgi mu tafi mota, mu hau mota zuwa wani gari, ka je wani garin da baka san kowa ba, ka sauka a ɗaki a hotel ko a masaukinka kai ɗaya, ka rasa duk abin da za ka yi, amma da ka ɗauko littafin wani malami, ka tafi da littafai kana karantawa, baka san lokacin da 12n dare, ƙarfe 2 ta yi, sai ka ga kamar a cikin gidanka kake, ka manta da kaɗaici. Duk inda kake tafiya, matuƙar akwai ilimi kana karanta littafi, to wannan zai ɗebe ma kewa. Da haka shi kansa ilimi wata halwa ce wadda kake keɓewa domin ganawa da Ubangiji, domin hanyoyin Allah kake neman sani da yadda ake bautata mishi, ko abin da ya shafe shi, ko abin da ya shafi manzansa, ko abin da ya shafe ka, ko abin da ya shafi al'ummar da kake mu'amala da su. Da haka dalili ne na kawo farin ciki, dalili ne na fita daga cikin damuwa. Kuma ilimi, malamai suka ce, wani babban makami ne na yaƙan abokan gaba. Sannan kuma wani ado ne wanda yake ɗaga mutum. Da ilimi ake ɗaga wa'yansu, da ilimi ake ƙasƙantar da wasu. Alkhairi ne wanda yake jan mutum ya samu ɗaukaka da girma, ko da kuwa ba ɗan wani ba ne ba, ba ɗan wani gida babba ba ne ba, ba a san iyayen shi ba, da ko ba a san daga inda yake ba. Ilimi kaɗai ya isa ya mai da mutum wani, ya isa ya mai da mutum mai daraja, mai girma, mai muƙami. Ilimi, za a girmama mai ilimi fiye da yadda ake girmama mai mulki. Ana girmama ilimi, mai ilimi fiye da ake girmama shugaba ko mai kuɗi ko mai wata ni'ima ta duniya. Gabaki ɗaya al'umma sun haɗu, babu wani mai daraja, mai girma wanda suke sanya shi gaba ya ja su zuwa ga Allah sai mai ilimi. Shi yasa duk kuɗinka, duk mulkinka, duk sarautarka, duk jin daɗinka, sai ka yi malami a gidanka, sai ka je ka gina masallaci ka sa malami, sai ka tambaye shi ya baka shawara dangane da iyalanka, dangane da arzikinka, ya za ka fitar da zakka, in za ka je haji, umara, shi za ka tambaya ya faɗa ma ya za ka yi a kasuwancinka, halal ɗinsa da haram ɗinsa shi zai ma bayani in ka shiga wani ruɗu a addininka. To sai ya zamto mai ilimi sun zama wani irin shugabannin da Allah ne ya naɗa su, ba taruwa aka yi aka rantsar da mai ilimi ba. Kawai tashi ya yi a cikin al'umma ya zama shugaba tilqa'iyyan, automatical, ba tare da wani ya taru ya ce mu naɗa wane bai zama shugaba. To ba abin da yake kawo wannan sai ilimi. Mai ilimi babu wani abu da zai yi face wannan abin ya zama wani gurbi na tuna shi. Duk abin da ya aikata ko ya faɗa abin koyi ne, ayyukansa da ra'ayoyinsa abin koyi ne. Mai ilimi, mala'iku suna keɓancewa su zagaye shi, su sanya mishi kafet in yana tafiya, Su zamanto sun yi sahu kamar yadda ake wa shugaba sahu a gefe-gefe, suna mishi addu'a, suna neman gafara ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kai ba mala'iku ma ba, duk wani ɗanyen abu da busasshen abu da namun daji da ƙwarika da bishiyoyi, duk abin da yake duniyan nan suna yi wa mai ilimi addu'a, suna nema mishi gafara. Kai hadda kifi a cikin ruwa, kamar yadda za mu karanta hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, yana neman wa mai ilimi gafara. Shi yasa mai ilimi lokacin da ya ilimi na Allah, yake bin Allah, yake kira zuwa ga Allah, to zai zamanto ba ma sai ya buɗe baki ba, duk wani abin da yake alaƙa da shi, rigarsa, maɓallinsa, wayarsa, gilas ɗinsa, agogonsa, zobensa, hularsa, rigar sawarsa, ‘yar cikinsa, andawaya ɗinsa, ga baki ɗaya suna neman magafara zuwa ga Allah kafin harshensa ya nema mishi. Kafin harshen ki ya ce, kafin ya buɗe baki ki ce astaghfirullah, ɗan kwalinki ya ce miki Allah ka gafarta ga baiwa Allah nan, ita ta san ka ya Allah, kuma ta san yadda za a bauta ta ma, ya Allah gafarta mata. Hijabinki sai ya ce ya Allah ga baiwarka nan, ta san ka, ita ta san yadda za a bautata maka, ya Allah ka gafarta mata. Haka zoben kake, haka duk abin da kika wuce na bishiyoyi da duwar wutsu da tsakon kwani duk gabaki ɗaya. Duk wannan yana nuna mai ilimi yana da rayayyar zuciya, kuma yana da wata fitila da shi kaɗai yake da ita, wadda take gane jahilci, wadda take gane zalunci, wadda take gane haram, wadda take gane ba daidai ba. Ilimin torchlight da ka riƙe na mai ilimi, ba wanda ya riƙe irin wannan fitilar. Domin kana da wata fitila ne a cikin ƙwaƙwalwarka da zuciyarka, wanda duk abin da ka aikata ko ba daidai ba ne ba, ka fi kowa sanin ba daidai ba ne ba, kuma kana jin a jikinka ba daidai ba ne ba, kuma in ka aikata za ka koma ga Ubangiji. Ilimin dai ya nuna ma hanyar da za ka bi Allah ya yafe ma wannan laifin da kai. So da yawa masu ilimi suna kasancewa iliminsu kawai tsayuwar dare ne. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce da in tsaya tun daga farkon dare har ƙarshen dare ina raka'a, ina salloli, sai dai in yi ƙiyamun laili. Ya ce ya fi soyuwa a gare ni in samu maslaha matsala guda ɗaya ta ilimi, in rinka duba ta ina neman warwararta har zuwa gari ya waye. Ladan da Allah zai baka ya fi ladan wanda ya ƙiyamun laili. Mai ilimi azumin Litinin da Alhamis in ya tsaya ko bai yi ba, ya tsaya da Litinin da Alhamis yana neman ya zai fahimci hadisi, ya zai fahimci wannan aya, ya zai gano hukuncin wannan a shari'a, wannan aikin da yake ya fi na mai azumin nafila lada a wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Ilimi zaɓi ne na Ubangiji Maɗaukakin Sarki, wanda bawa mai ilimi da ilimi kake kai matsayin zaɓaɓɓun Allah kuma zaɓaɓɓun mutane. Daraja ce a duniya kuma daraja ce a lahira. Tunanin ilimi kawai ya kai ladan azumi, dirasarsa da koyansa ya kai ladan ƙiyamun laili, tsayawa wajen saninsa na halal da haram ɗinsa ya fi kowane aiki kusanci da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Domin ilimi shine jagoran aiki, aiki bin sa yake. Ba wanda zai yi aiki, aikin ya zama karɓaɓɓe tabbatacce a wajen Allah sai mutum yana da ilimi. Duk abin da aka yi da jahilci aikin banza aka yi, haba'an mansura ne, wasa ne mutum ya yi. Da haka ilimi shine jagoran aiki. Azumi karɓaɓɓe, sallah karɓaɓɓiya, ƙiyamun laili karɓaɓɓe, sadaka karɓaɓɓiya shine wanda ilimi ya rigaye ta, wanda aka yi ta da ilimi kuma aka yi ta cikin sani. Babu wani abu da yake sawa mutum nishaɗin cikin zuciya irin ilimi. Ka ji kawai kana jin wani nishaɗi na musamman, ka karanta ayoyin Allah kana jin saƙon da Allah yake faɗa kai tsaye, ba abin da ya fi wannan daɗi. Kana sallah, in kana da ilimi, tun daga bakar hannasi duk ayar da ka ɗauka kana karantawa kana jin saƙon Ubangijinka kai tsaye. Duk hadisin da ka karanta kana jin kamar kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani. Yaƙinin jin Ƙwaƙwalwarka da tunaninka tana karɓar saƙon Allah kai tsaye, kana jin abin da ake cewa. Wannan ba abin da ya kai daɗi da ƙarawa bawa nutsuwa. Shi yasa mara ilimi zai je masallaci a karanta liman a sallar azhar, a sallar kai magariba, isha'i, asuba, ya karanta wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta, was-sabihati sabha, fas-sabiqati sabaqa, falmudabbirati amra, amma bai san me ake cewa, baya jijjiga. Amma duk mai ilimin da ya ji yana tsaye a sallah, limamin sai yana karanta wannazi'ati, ko yana karanta amma, ko yana karanta ayoyi, kowace aya saƙon yana shiga zuciyar shi kai tsaye, yana ƙara ganin girman Allah, yana risina wa Allah. To da haka ibada take zama tabbatacciya. Amma mara ilimi shine ka tsaya sallar magariba, ka tsaya sallar isha'i, abin da malam ya karanto a wannan ayoyin baka san ma me aka faɗa ba na saƙo. Kana can kana tunaninka ana faɗa ma kissar Annabi Yaqub, kissar Annabi Shu'aib, kissar Annabi Hud, kana jin yadda ake kissa Annabi Yusuf, kana gani kamar a gabanka ake yi ana karanta Alkur'ani. Amma wanda bai da ilimi bai san ma me ake ba. Shi yasa babu wani khushu'i, babu wani tsoron Allah a wajensa. Ku sani babu abin da Allah madaukakin sarki yayi wa annabinsa gori sallallahu alaihi wasallam kamar ilimi. Allah madaukakin sarki ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Gorin da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya ce mishi wa allamaka ma lam takun ta'lam, mun sanar da kai abin da baka sani ba, wa kana fadlullahi alayka azima, lalle falalar Allah akan ka mai girma ce. Ashe ilimi ba karamar daraja bace ba wanda za ta bayu har Allah madaukakin sarki yayi wa manzansa gori ya sanar da shi da abin da bai sani ba. Allah ya yi gori ga dukkan bayinsa yayin da ya aiko musu manzan da zai koya musu. Shine gorin da Allah ya mana gabaki ɗayansa, gabaki ɗayanmu, ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kama yadda muka aiko da manzo daga cikinku, yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyina, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku, wa yu'allimukumul kitaba wal hikma, yana sanar da ku littafin Allah da sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, kuma yana sanar da ku abin da ba ku sani ba. Ashe aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya aiko shi dan ya mana wannan abu. Na farko ya karantar da mu Alkur'ani, ya tsarkake zuciyarmu, ya sanar da mu Alkur'ani, ya sanar da mu sunna, ya sanar da mu abin da ba mu sani ba. Wannan shine dalili shi yasa Allah madaukakin sarki ya gorantawa al'umma gabaki ɗaya. Saboda girman matsayin ilimi da girmansa, Allah madaukakin sarki ya daidaita shaidarsa da shaidar mala'iku da shaidar masu ilimi. Ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ya ce Allah ya shaida shi ɗin babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Mala'iku sun shaida haka, haka ma abuta ilimi sun shaida. Qa'iman bil qist, haɗe tsaye yake wajen adalci. La ilaha illa huwal azizul Hakim. Ilimi yana ɗaga darajar mutum, yana ɗaga muƙaminsa. Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga wanda suka yi imani daga cikinku, wallazina utul ilma, kuma waɗanda aka ba ilimi darajat, yana ɗaga su darajojinsu. Wato kaga mai ilimi ya shiga cikin masu imani, Allah ya ɗaga mu gabaki ɗaya. Amma shi mai ilimi a cikin masu imani darajarsa a gaba take, ya ɗaga ta. Shi yasa Allah bayan ya faɗi cewa yana ɗaga muminai, sai ya fito daga cikin muminai akwai wasu na musamman a cikin muminai, su ne suwa? Su ne masu ilimi. Allah madaukakin sarki ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Babu yanda za a yi waɗanda suka sani sai daidai da wanda ba su sani ba. Mai ilimi ba zai daidai da jahili ba a dukkan rayuwarsa. Ko gida kika leƙa, gidan mai ilimi da bambanci yake da gidan wanda yake baya da ilimi. In kika ga macen da ta san ilimi, Kika ga wanda bata san ilimi, da sun buɗe baki da ayyukansu da maganganunsu, za ki iya gane wannan ta san abin da take, wannan bankaura take a rayuwarta. Mai ilimi ko a ina turare ne ɗan goma yana ƙanshi, nemansa ake, jiransa ake. Ko da mai ilimi kuka taso shi ne mafi ƙanƙanta a gidanku, amma yayyansa da iyayensa da yayyan babanninsa da ƙannansa jira suke me zai ci. Ilimi ne zai sa ɗa ya shigo gida, babansa ya ce daman ina son ka zo, me hukuncin kaza, yawa babansa bayani, baban kuma ya nutsu ya haka yana saurara. Ilimi ne yake sa uwa ta zauna ta ce ɗan nan zo, daman akwai wani abu ya faru kaza da kaza da kaza, ku ne masu ilimi, me hukunci, ya yi bayani kuma uwarsa ta saurara. A gida shine yaro, amma idan ya yi magana ta manya ce, domin za a ce malam ya ce. Babarsa ta kira shi malam, babansa ya kira shi malam, yayyansa su kira shi malam. Duk yanda suka kai da sun girme shi, amma za su ce malam saboda ilimin da ya yi. Wannan kaɗai ya isa ya nuna ma daraja da Allah ya faɗa ta masu ilimi, an ba su daraja ta musamman. Taro ake, sarakai da gwamnoni da shugabanni su zo, amma idan malam wane ya shigo, za ka ga yadda talakawa za su yi kabbara. In zai yi magana, ka ga yadda suke kabbara. Shugaba in zai tara mutane sai ya kashe kuɗi, amma malami baya buƙatar da kuɗi. Kawai lakca za malami zai sa, zai yi sallah, mutane su biyo kuɗin mota, zai yi wa'azi, su zo su saurara. Wanda in ɗan siyasa ne zai tara wannan mutanen sai ya kashe dubban kuɗi sannan su zo. Amma mutane za su zo suna girmama shi don Allah, har ma su ma alheri, su saya mishi lemo, su saya mishi ruwa, su zaunar da shi, su mishi komai, su zo da kuɗinsu don su saurari abin da yake ɗauke da shi. Duk wanda ya karanta sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam zai gane falalar ilimi da girman shi, kuma zai gane ba shi ne yana cikin abubuwa mafi girma wajen kusanci da Allah, kuma yana daga cikin takaitacciyar hanya da take sauwaƙewa mutum wahala wajen shiga aljanna. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanya yana neman ilimi a cikinta, sahhala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah zai sauwaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Wa innal mala'ika, ya ce lalle mala'iku, la tada ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna, tana sassaukar da fikafikanta ga ɗalibin da yake neman ilimi, domin mala'iku sun yarda da abin da yake aikatawa. Yace wa innal alim, lalle mai ilimi, la yastaghfira lahu man fis samawati wa man fil ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa suna nema mishi gafara. Wal hitan fi jawfil ma'i, haka kifi a cikin ruwa yana nema mai ilimi gafara. Yace wa inna fadlal alim alal abid ka fadlil qamari lailatal badri ala sa'iril kawakib. Bambanci tsakanin mai ilimi da mai bauta kamar bambancin wata ne daren 14 da sauran taurari. Wa innal ulama, manzo Allah ya ce lalle su malamai warathatul anbiya, magada annabawa ne. Wa innal anbiya, su kuma annabawa, lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, bas gadar da kuɗi ba, wa inna ma warrathu ilm, ilimi suka gadar. Faman akhadahu akhadha bi hazzin wafir, duk wanda ya ilimi ya riƙi ilimi to ya riƙi babban rabo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa da farko, babu wani abu da zai kai hatta waɗanda suke dabbobin zakuna da kowa da kowa na duniya, mai rai da mara rai, ya rinka nema mutum gafara irin ilimi. Da haka ilimi babban ɗaukaka ce. Da haka ku sani ilimi matsayi ne a saman kowane matsayi, domin mala'iku suna shagaltuwa da ilimi, mai ilimi da mai karantarwa da inda ake karatu fiye da inda suke shagaltuwa ga komai a duniya. Suna yin istighfari, suna addu'a, suna sassaukar da fuka-fukansu domin sun yarda da abin da ake yi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yana daga cikin abubuwan da suke shuɗe mutum har a lahira guda ukun da ya zana wanda za su ci gaba da ma amfani, ya ce au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ka bari ana amfanuwa da shi.
Shi yasa ya isa ilimi falala da matsayi abin da Aliyu bin Abi Talib ya faɗa. Aliyu bin Abi Talib yake cewa shi ilimi ɗaukaka ne, ko wanda bai da shi yana da awarsa, kuma in an faɗa mishi yana jin daɗi. Jahili fitik in ka zo ka ce ma akramaka Allahu, gafarta malam, zaka ji ya ji daɗi, ya ce alhamdulillah, ko ba abin da ya sani a ilimi. In aka ce malam zai jiyo, ko ba malam ba ne ba, ko izufin amma bai iya ba, ba abin da ya iya. To wannan ya isa ilimi ɗaukaka, ya isa jahilci musiba da abin zargi. Ko jahili ne yana barranta da a ce mishi jahili. Yanzu ka kirawo mutum ka ce a Ƙur'ani ka haddace daga sabbu zuwa ƙasa, ya ce wallahi ban haddace ba. Ga biro da takarda, rubuta mun sunanka da sunan unguwarku da Larabci, wallahi ban iya ba. Ka yi ahalari? Ban yi ba. Wannan sunan shi jahili. Amma da zai gobe ka ce jahili, to sai kun yi faɗa da shi, alhali kuma jahilin ne. Saboda kalmar jahilci babu abin da ya fi muni a faɗa mutum ita. Don haka ilimi wani haske ne da yake gusar da duhun jahilci, wani ƙarfi ne, wani izza ne. Da ilimi ƙwaƙwalwa da hankali take nuna su shirya, kuma zuciya take bunƙasa ta cika da aminci da hope da tabbata ga bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin duk wanda aka ba ilimi, an ba shi ilimi mai, an ba shi alkhairi mai yawa. Shi yasa Allah ya ce yu'til hikmata man yasha, yana baiwa ilimi ga wanda ya ga dama. Wa man yu'tal hikima, duk wanda Allah ya bashi wannan hikima na ilimi, faqad utiya khairan kathira, hakika an bashi alkhairi mai yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Dan haka kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ilimi yake haifarwa. Da haka ku ji tsoron Allah, ina muka nasiha da kaina, ku nemi ilimi domin ku rabauta. Ku ji tsoron Allah, ku nemi abin da zai kawo muku kwanciyar hankalin duniya da lahira. Ku nemi ilimi mai amfani, ku nemi ilimi wanda za ku rinƙa tabbatacce a cikin rayuwarku na yau da gobe. Domin babu wani abu da zai tabbatar da rayuwar nan guda uku da take gabanmu ta yi kyau. Kowane ɗan adam a cikinmu gabaki ɗaya akwai rayuwa guda uku a gabanmu. Yanzu ɗaya muke yi, akwai biyu wadda biyun ita tafi kowanne haɗari. Rayuwarmu ta duniya, wannan rayuwa ba abin da yake haska ta, ba abin da yake kawo sauƙi a zuciyar ɗan adam, ba abin da yake sawa mutum limana da kwanciyar hankali a cikin wannan talaucin da jahilcin da wannan kwamacalan da zaluncin da ƙetar da danniya da rashin mutunci da rashin kunya da ake yi. Ba abin da zai kwantar da hankalinka sai ilimi. Kullum idan ka duba yadda ake cutar da musulmi a Falasɗin, a sauran garuruka da Najeriya, yadda ake kashe mu a jihohinmu na arewa, yadda ake ƙona dukiyoyinmu a Plateau da sauran garuruka, duk inda ka ji an yi kashe wani, galibi za ka ga musulmi ne. To babu abin da yake kawo ma kwanciyar hankali a irin wannan sai ilimi. Menene? Domin ka san cewa duk wannan abubuwan da ake yi fa da sanin Allah da hikimar Allah, ko ba wanda ya gagari Allah. Duk wani arne na duniya, duk wani arne na Najeriya, duk wani mai kutungwela, duk wani mai shirya da shi da munafukan musulmi da za su haɗa kai ana cutar da musulmi. Ilimi ne yake kwantar da zuciyarmu mu san cewa wallahi ba za su ci lalai ba, wallahi ba za su tsira ba. Ba dan ilimin da sanin Allah cewa inna rabbaka labil mirsad, lalle Allah yana da madakata. Ba dan ilimin da muke ba, inna Allah la yumli lil zalim, Allah zai yi wa azzalimi talala har in ya kama shi ba zai ƙwace ba. Wallahi yanzu da mun ɗauki bindiga saboda cutanmu da ake yi a ƙasar nan, bai cancanta mu zama talakawa ba, bai cancanta mu zama mabarauta ba. Allah ya mana arziki a ƙasarmu, ya mana ni'ima a ƙasarmu, amma muna kallon arzikin a hannun ɗaiɗaikun wasu mutane marasa jin tsoron Allah, wai da sunan mulki sun kwashe kuɗin al'umma. Me yasa muka nutsu muka zira musu ido? Domin su mun san fa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibu, da sannu azzalimai za su san Ina ne makomarsu? Ilimi to yake sa mutum wannan kwanciyar hankali, yake ba mu wani irin buɗaɗɗen ƙirji na duk yanda fitina ta kai fitina, duk yanda musiba ta kai musiba, duk yanda zalunci ya kai zalunci, duk yanda shirme ya kai shirme, duk yanda renin hankalin shugabanni ya kai renin hankali da jahilcin talakawa, to yana ba mu ƙwarin gwiwa a zuciyarmu cewa lalle inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata, kowa sai ya tadda shi. To wannan rayuwar ta duniya da ilimi ne ake samun sauƙinta. Shi yasa za ku sha mamaki, ku duba Turai, Amerika, Turawan gabas da na yamma, yadda suke jin daɗi da kwanciyar hankali. Ba su da matsalar wutar lantarki, ba su da matsalar ruwan sha, ba su da matsalar lafiya, ba su da matsalar abincin da za su ci, ba su da matsalar tsaro, ba su da matsalar komai. Ka yi yanda ka ga dama, an ƙwace musu arzikinsu. Ga arzikin shugabanninsu sun musu adalci, sun shimfiɗa musu abin da zai amfanar da al'ummarsu. Amma in ka duba wanda suke yin intihar, wanda suke kashe kansu a Turai, ya fi yawa linkin ba linkin wanda muke kashe kanmu a cikin wannan baƙar rayuwar da jahilcin da muke fama da shi. A Amerika ake cewa a duk minti 2 za a samu mutum 10 sun kashe kansu. Yanzu a duk ariyar ƙasa Hausa, ina kaji cewa ma wani kafin a ce wani ya kashe kanshi, wani ya kashe kanshi, sai ka shekara 3. Duk irin wannan bala'in, menene ya sa mana haƙuri? Shine ilimi. To ashe da ilimi ake samun ci gaban rayuwar duniya da kwanciyar hankalin rayuwar duniya. Da ilimi ake samun rayuwa ta biyu wadda take gabanmu, ita ce barzakh, rayuwar kabari. Da ilimi ne sai ka san Allah, ka san ya zaka kwanta a kabarinka. Ba wanda ya san yanzu dukkan mu ɗin nan, ba wanda ya san shekara nawa za mu yi a kabari. Tun daga kan Annabi Adam har yanzu wanda suka mutu duk fa suna jiran mu a kabari mu zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1440 da wani abu. Iyayenmu da kakanninmu duk wanda suka tafi suna can fa suna jiran mu mu zo. Idan muka je muka bar duniyan nan, ba mu san shekarun da za mu yi. Wataƙila sai ka shekara 10,000 a kabari sannan a tashi. Rayuwarka ta duniya, duk wanda ya wuce shekara 100 ya tashi daga aiki ko yana raye. To ashe akwai bayani. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani yake cewa wa ma mata'ul hayatid dunya illa qalil. Rayuwar duniya kaɗan ce, kaɗan kaɗan ce. In zaka shekara 1000 a kabari, to don me zaka lalata kwanciyar shekara 1000 dan shekara 50 ko 80 da zaka yi a nan gurin? Don me zaka yi haka? To akwai barzakh, bala'i da musiba na biyu kenan da yake gabanmu. To mai ilimi kullum yana tunanin wannan rayuwa, ya zai gyara ta? Ba wannan rayuwar duniya ba, da in ka ji wahala a nan sai ka ɓulla can. In Kano ba ta ma ba sai ka tafi Kaduna, in Kaduna ba ta ma ba sai ka tafi Bauchi, in a Kanan kana Mandawari bai ma ba sai ka koma Fage, in Fage ka ji zafi sai ka koma Gwauron Dutse, in kana sai da masara ya ƙi sai ka koma tattasai da tumatir, in tattasai ya toshe sai ka koma sai da gishiri, in gishiri ya toshe sai ka koma sai da kaya, in kaya yadi ya toshe sai ka koma kaza, in ka buga ka buga sai ka zagaya inda ake gini ka ce da Allah zan ɗaukan muku, zan zama lebura a bani 2,000 duk kullum ka dai ci abinci. To wannan wahalar duniya kenan. To amma wahalar kabari fa babu. In wahala ta yi wahala ba inda za ka motsa, domin wani waje ne aka yi bai kai faɗin teburin nan ba, gabaki ɗaya ita ce duniyarka. Sai an auna, in ka mutu sai an ce ku auno shi, an zo an sa tsimma. Da kana raye fa da me ake auna mu? Da tif za a mana ɗinki. Wallahi in ka mutu tif ma ya yi tsada a auna ka da shi, da tsimma za a auna ka. Tsawonka da faɗinka, a yi daidai tsawonka, a yi daidai inda za a sa ka a makaifa, ba ma inda za ka yi reran ba ko ka shingiɗa. Ba za a baka space ɗin da in ka ji gumi za ka juya.
Wannan kafaɗa inda za a shigar da kai da kafaɗa, sai a zaunar da kai a nan gun. Ƙirjinka, a ce ƙirjinka yayi akwai space, a ce to ku sassaka ƙasashe ku danne ƙirjin. A ce ɗuwawunka yanzu ya shiga, akwai abu gefenka, gabanka, haka za a tattoshe ka bayan an sa ka a uwar. Sannan kuma sai a zo a jera itace, sai an rufe ka ruf. Sannan sai a zo a ɗauko kwaɓa ta ƙasa da aka kwaɓa, sai a rinka tattoshe duk wata ƙofa, sai an toshe ka ɗuf. Sannan sai a zo kuma a zuba ƙasa, a zuba ƙasa, a tara wannan rayuwar. Shi kenan, duk wahalar da ka samu ba inda za ka je, kana nan. Ba wahalar duniya ba ce ba. Sannan ba wanda fa zai tsaya a wajenka. Mijinki duk soyayyar da kike mar, wallahi bai minti 30 a makabartan nan, minti 10 ya baro ta in an binne ki. ‘Ya'yanki duk haukan da kike, ki ci haram, ki ci bashi baki biya ba, ki yi kaza dan ki ci da su, wallahi ba wanda zai yi minti 10 a wajen kabarin, duk sun taho gida. Kuma sai a zo gida a zauna makokinki, a fito da shinkafa da ruwan sanyi a ci. ‘Ya'yanki suna gefe da abokansa, da an zo musu gaisuwa, salamu alaikum, ashe babanku ta mutu, Allah ya ji kanta, Allah ya gafa, ashe babanku ya mutu, Allah ya ji kansa, to Allah ya fatiha, a ɗan yi addu'o'i a ajiye, shikenan. Kuma sai a ce ya wasan yau, wala ai yau Arsenal za ta yi, amma an mana mutuwa, ku je ku gano mana. Shikenan an gama da ki, an gama da labarin ki, an gama da labarinka a matsayinka na uba. Ba wanda zai tsaye ma. Duk yanda kike da mijinki, in kafin a kai ki kika mutu da magariba, aka ce sai da safe za a kai ki, wallahi a cikin 10 da kyar za a samu namiji biyu da zai kwana da ke a ɗaki. Haka zai ce a gayyato ta tsohuwa, tsoro yake ji, yanzu kin zama abin tsoronsa. Duk yanda kake tamaka da matarka da so da I love you da sweetheart da menene, ranar da ka mutu da isha'i aka ce sai da safe, bata kwana da kai a ɗaki, tana ƙasa. Sai dai a gayyato wata tsohuwa a ce zo ki kwana da gawa, ba a so a bari, amma matarka bata kwana da kai, mijinki ba zai kwana da ke ba, yana can. Wallahi in kika yi wasa, in matansa biyu kina can a ga ɗaki, ya shige ɗakin kafin sutura ki gobe ma sai ya tara da ɗayar, da safe ya wanka a zo a kai ki kabari. Shi yasa duk dabarar ki da wayanki, wallahi duk dabarar mu da wayan mu a nan ne. Yanzu ne za mu yi dabara, yanzu ne za mu yi wayo. Amma da ka tsinci kanka a barzakh, to dabara da wayo ta ƙare, sai aikinka. To wannan rayuwa ta biyu kenan da take gabanmu. Rayuwa ta uku da take gabanmu ita ce kuma ranar lahira. To duk ba abin da zai ma jagora ya fitar da kai a cikin wannan haɗarin, ya tabbatar da kai ka amsa tambayoyi lafiya lau a kabari, ka wuce siraɗi, ka wuce mizani, an sa awo, ka wuce komai lafiya lau, sai ilimi. Shi zai haska ma yanda za ka ga Allah da yanda za ka bi, yanda za ka san Allah da yanda za ka bi Allah. Naka wajibi ne akan an uwa mu tashi mu koyi ilimi. Da ilimi dukkan wata al'umma take ɗaukaka. Ilimi kuma kamar yadda muka faɗi, ilimi na farko da yake wajibi mu san shi, ilimin da duk abin da ya faranta a kanmu, wannan babu excuse, babu uzuri. Sallah wajibi ne a kanmu, dole mu yi karatunta. Azumi wajibi ne, dole mu san shi. Aure muke cikin shi, mun yi aure, dole ki san ilimin aure, dole ki san ilimi na duk abin da ya wajaba da kanki. Sannan sai ki ɗaga ki koyi abubuwa na ilimi. Alhamdulillahi, mata da yawa suna karatu, amma kun san meye matsalar karatun mata? Babban matsalar karatun ku mata, rashin nazari. Amma wallahi in ka buɗe makaranta, akwai a makarantarmu da muka buɗe ta matan aure yau wajen shekara 10, akwai matar da duk da aka buɗe da ita ake yi har zuwa yanzu, amma har yanzu bata zama malama ba. Ba za ki taɓa zama malama ba in kika shekara 30 kina makarantar matan aure ko kina ɗaukar ilimi. Ba ki san haka za ki koma kullum a jiƙe ba ki iya ba. Amma me ya kamata mata su yi shine rashin nazari. Kin ɗauko ilimi, kin je makaranta, kin dawo gida, ko girki kike, ko shan ɗanki ke ba mama, Ko me kike da littafinki a hannu haka kina bibiyawa. Duk abin da baki gane ba, abin da aka koya mun yau, to in na koma gobe in tambaya, in ƙara bi ina dubawa. Sannan kakki sake, kakki sake, kakki sake ki rinƙa rubuta fassarar Hausa a jikin kalmar Larabci, ba za ki taɓa iya riƙewa ba. Mu ba mu taɓa yin haka ba a koyon iliminmu ba. Ban taɓa ɗaukar biro ba ina koyon ilimi ko fensir wai na rubuta fassarar Larabci. Dole a hakan zan haddace me take nufi. Amma wallahi da yawa daga cikin mata masu ilimi da masu karatu, iliminsu yana littafi. In ka ce ɗauko hadisi, sai ta buɗo inda ta fassara ta yi haka. Jahila, ba ki san komai ba har yanzu. Ki yi nazari, ki koyi abin da kike. Kin je makaranta Asabar, Ladi, Litinin, Talata, Laraba, kullum kin ware awa 2 ko awa 1 na nazarin kullum. Sannan Alhamis da Juma'a kin ware awa biyu biyu na biya abin da aka yi miki a satin. Duk abin da baki sani ba kin yi maki ɗinsa, in kika koma Asabar kin tambaya kin iya. Wallahi da wannan shekara ɗaya kin zama malama, za ki karantar ki komai saboda kin haddace. Amma da yawa mata za su yi ta complain, shekara ta 10 ina zuwa makaranta, har yanzu ziya yau. To ai abin da kike yi ne yake haifar miki da har ki a naɗe ƙasa jiya wa yau zaki ta fama da shi. Ashe ilimi abin da yake buƙata nazari. Ki ɗauko ki nazari. In ma ba za ki iya riƙewa ba, ta kai ta ƙarshe kin rubuta fassara da biro da pencil ko biro a gaban kalma, to ki bashi sati ɗaya kina ta bi, daga nan kin goge. In fensiri ne kin sa kilina kin goge domin kin haddace. To yana da kyau mata ku kula da wannan. Yanzu in kika duba nisba percentage ɗin da matan yadda suke karatu da na maza, mata sun fi. Maza Allah ya jarrabe su da wata irin musiba. Duk yaron da ya gama sakandare wai ya fi ƙarfin islamiyya, shikenan ya daina zuwa makaranta. Kayi kayi da shi, wai ya fi ƙarfin islamiyya. Amma macen tun daga aka haife ta har ta gama digiri tana zuwa tana islamiyya. Shi yasa kuka ga dandazon jahilai ga su nan a maza, ba abin da suka sani. Kashi kusan 90% na mazan da muke rayuwa da su fa, mace a islamiyya ba za ki ɗauko karatu ba, mijinki ya tashe ki. Kashi 90%, wani abun kunya ne wannan na jahilci. A ce kina da miji da kuka haihu da shi, amma ba za ki iya ɗauko Bulugul Maram, Riyadu Salihina, Arba'una Hadis, Ƙur'ani kina tilawa, kamata a ce yana kishingida a falo kina tattirawa. Kawai yana cin abinci ko ya sa ruwa ko yana kallo labarai, ke kuma kina gefensa kina ta'amma yatasaaluna anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. In ki tsaya sai ce ya juyo ce miki alam naj'al al-arda mihada, ya ci gaba, ki ci gaba. Haka ake son miji. Haka ake son miji da in kika zo da Ahalari kika buɗa ko Bulugul Maram kika buɗa kika ce kaza, amma ba sa karatu, ba sa zuwa wajen karatu, suna can suna shirme a duniya. Babu takaici a duniya ƙwaƙwalwar da take fanko babu Ƙur'ani a cikinta. Babu takaici a duniya ƙwaƙwalwar da bata san hadisan manzon Allah ba da sirarsa. Babu fanko a duniya ƙwaƙwalwar da bata yi tauhidi ba, bata karanta fiqhu ba. Me zaka ce wa Allah? Kin shekara 20 a duniya, baki haddace izu 20 ba, baki da 20,000 naki. Wannan wani irin takaici ne? Bala'i kan bala'i, ke ba duniya ba lahira, kawai haka kike rayuwa, sai ƙarya da zantuka. Ta haddace komai a duniya, duk waƙar da ta ji so biyu so uku ta haddace. In tana tafiya a daidaita sahu aka sa waƙa, da ita ake kaiwa ƙarshe. In a mota da ita ake kaiwa ƙarshe. Da an ɗauko waƙa ta ai ƙarshe, amma ba inda za a karanto Alƙur'ani a ƙarasa da ita. Dole ki zauna cikin ƙunci. Mace a gidanta ta rinƙa jin kamar ana dafa ta, tana Allah Allah ta fita. Me yake jawo wannan? Saboda ba ta da ilimi, ba ta karatun Alƙur'ani, ba ta komai.
Wata matar sai ta kira ka ta ce, wallahi malam, kamar in cire kayana in fita waje in ce wayyo Allah ihu, haka nake ji a kwakwalwata. In na tambaye ta na ce, kina karanta Alkur'ani kullum? Ba na karanta. Dan me ba za ki ji wannan ba? Musulma a gidanki da ke da 'ya'yanki, wai ba ku da wata halka aƙalla ko izu 2 ne kuke karanta kullum don ku tsare gidanku, ku tsare 'ya'yanku, ba ki ita. Ya za ki samu kwanciyar hankali? Kullum kanki yana bala'in ciwo, sarawa yake. Saboda menene? Saboda kin ba karatun Alkur'ani da azkar da zikiri da ilimi baya. Duk abin da kika gani a duniya ji kike kamar ke zai same ki wani bala'i a tsorace, saboda baki san Allah ba. Wallahi in kika san Allah, kika san rayuwar manzon Allah, me zaki gani sallallahu alaihi wasallam, me zai baki tsoro a duniya? Abinci ne ba a kawo gidanki ba, kin karanta asira, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce an yi wata 2 ba a ɗora sanwa a gidanmu ba. Gidan da ya fi kowane gida matsayi da girma a wajen Allah, gidan da ba a taɓa irinsa ba a duniya kuma ba za a taɓa ba, gidan manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗan gatan da ba wanda ya kai shi a wajen Allah, shugaban da ba wani shugaba da ya kai shi, ba wani shugaba da mabiyansa suke son sa suke girmama shi a tarihin duniya irin manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma an yi wata 2 ba a ɗora sanwa a gidan shi ba. Aka ce Aisha, yana na Aisha radiyallahu anha, me kuke ci? Yace wallahi, tace aswadaini, baki guda biyu, ruwa da damino. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana shigowa, kowace da ruwanta, ya ba ta damino ƙwaya 2 ta ɗaure a leda. Aka ce so da yawa damino asira aka faɗa, ban mu so mu cinye shi don kai ya ƙare, amma sai dai mu kunna shi, mu buɗe shi, mu ɗauko, mu tattauna, mu tsotsa ɗan zaƙin ya ƙarfafe mu, mu ɗan kora da ruwa a ci gaba. Haka gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Amma matan nan ba su yi bore ba, matan nan ba su ce dan mi ba, ko ba su rinka ganin a zuciyarsu ba dan me Allah ya musu haka. To wanda yake da wannan ilimin, ya rayuwar talaucin da yake ciki za ta tsorata shi? Sai ga mu muka gani. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ka karanta a cikin su mai kaya biyu. Akwai sahabin da manzo Allah ya ce sai in ganka yau, gobe ban ganka ba, yaya? Ya ce ai in ka ganni yau, gobe jibi baka ganni ba, kaya na kala ɗaya ne, tsaya nake in wanke, in ya bushe in saka. Akwai wanda kawai zane suke da shi, ba su da mayafi, rigarsu a bayyane take. To wannan me zai kawo sauƙin halin da kake ciki na rayuwa? Ilimi. Duk wata musibar da ta same ki da bala'in da ya same ki, in kina da ilimi sai ki tuna ba wata bala'i da masifa da taɓa sa aka taɓa yin ta a duniya irin mutuwar manzo sallallahu alaihi wasallam. To in kika tuna na rasa manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, to wata masifa da bala'i ma za ta rikita ni. Ilimi yake sanya wannan. Ilimi yake daidaita kwakwalwarki, ki san wace ce ke, daga ina kike, ina zaki, menene dalilin rayuwarki, kuma dan me kike rayuwa, ko menene a gabanki. Ilimi ne yake sa. Shi yasa ilimi warakar dukkan wasu matsaloli ne na zuciya da na shakka da na shirka da na bid'a. Duk wannan ilimi ne zai ware, da duk shubuhat, shubuhohi da za a kawo miki a addini, da ilimi ne ake warware su. Duk malamin da ya buɗe baki, in kina da ilimi, duk zaƙin bakinsa, duk iya kafa dalilinsa, kin san menene dalili na dalili, menene kuma tawili na shirme na kare ra'ayi. Kina da ilimi. Ba ki zauna ba kawai malamai su maida ki kamar ƙwallo, wannan ya buga can, wannan ya buga can, su maida ka kamar bal, nan ba biyar ya tura biyu, biyu ya tura huɗu, huɗu ya tura takwas, takwas ya tura bakwai, bakwai ya yo kurosin, tara ya jefa ta, haka kawai za ki zama. Sai ka ga mace ta ni wallahi malaman nan na rasa wanda zan bi, duk wanda na buɗa da ya kawo aya ya kawo hadisi, kawai baki san ba kawo aya da hadisi ne ba, shin ayar da hadisin ta yi daidai da abin da nake faɗa? Da yawa daga cikin mutane haka suke. Ilimi ne maganin shirka, ilimi ne maganin bid'a, ilimi ne maganin shubhat, ilimi ne maganin Rayuwa in ta yi ƙunci, ba abin da yake daidaita ta sai ilimi. Da haka daga ƙarshe ina kira a gare mu, ilimi ba a tsufa. Na ga ɗan shekara 50 ya haddace Alƙur'ani. Wanda ya shekara 60 a duniya na ga ya haddace Alƙur'ani. Ko baki haddace ba, ko ƙwalo ki baki ta ɗauka, ki ta karanta kullum. Farko dai abin da za ki dake, ki iya baƙi, ki iya karantawa. Kar ki sake akwai wata aya a Alƙur'ani kin kai shekara 20 a duniya, wai akwai ayar da in kika ɗauko ta ba za ki iya karanta ba. Wannan babbar asara ce. Ya kamata ko baki haddace ba, duk ayar da kika buɗa za ki iya karanta ta. Ku nemi ilimi na gari, ku sa 'ya'yanku gaba. Mata, kuna da dauri mai girma wajen ilimin 'ya'yanku. In kana karanta tarihin magabata, kowanne mafi yawa daga cikinsu in suna faɗan tarihinsu, me suke cewa? Na haddace Ƙur'ani wajen babata, na yi Bulugul Marami wajen babata. To yanzu ke, me ɗanki zai buga ƙirji in ya tashi tarihinsa ya koya a wajenki? Yanzu ke da kanki ke wa kanki hisabi, wai 'ya'yanki in suka ɗauki takarda da biro za su rubuta tarihi, me ya koya a wajenki? Zai iya bugan ƙirji ya ce izubin amma kafin in zo makaranta uwata ce ta koya mun. Ahalari kafin in zo makaranta uwata ce ta koya mun. Wannan fa shine daurinki. Al'ummu madarasatun iza a'adatta. Uwa makaranta ce in aka tanade ta. Ku ne bulo na farko da ku za ku gina al'umma. Sakacinku da lalacewarku, lalacewa al'umma ne da taɓarɓarewarta. Dole mace ki san ke ce mas'uliya ta farko akan 'ya'yanki. Wannan mijin ya fita da safe bai dawowa sai dare. Naka makarantarsu, ƙarya da kike yi wajen kare su, kan babansu ya dake su, kan cutar da kanki yake da cutar da su. Wallahi na ji 'ya'ya da yawa da suka girma suna cewa wallahi mutum ya ɓoye babanmu ce ta cuce mu. Da ta yi mami, sai mu ƙi zuwa islamiyya, in babanmu ya zo ta ce sun je. Sai ta aike mu lokacin makaranta, sai ta mana kaza. Da kan ɗanki in ya girma zai ce kin cuce shi. Akwai abin takaicin da ya wuce ɗanki ya girma ya tuno ki ya ce kin cuce shi? Kamata ya ɗanki kin mutu, kullum in ya tuno ki ya miki addu'a, Allah ya ji kan baba, Allah ya gafarta mata, ita ta mun kaza, ita ta koya mun gaskiya, ita ta koya mun amana, ita ta koya mun kada in yi ƙarya, ita ta yi kaza. Amma duk wata ƙarya da musiba 'ya'yanki a gabanki, a wajenki suka koya, saboda jahilci da rashin ilimi. Ƙarya ƙarara da zaki yi ki wa babansu suna kallo, kina ganin yara ne duk suna jin abin da ki ja yaro ku fita da shi ku je gida biyar 10, in babanki ya zo ki ce gida ɗaya muka je, yana kallon ki sai ya haka ya kalle ki. Baban ki ya fito kuɗin cefane ya bayar 1000, 2000, 3000, 5000, ki kacaccala da kyar ki kashe 500 a yi miyar bayan da take, sauran ki soke. ‘Ya'yan kike aika sun san babansu nawa ya bayar, kuma sun san nawa kika kashe. Yanzu kin koya musu ha'inci, babu matsala. Duk wanda ya aike ku, ku yi coge, ku yi gwangwan, babu matsala, domin uwarsu ita ce role model ɗinsu na farko, ita ce abin kwaikwayonsu na farko. Kin koya musu cuwa-cuwa. Suna kallo za a je asibiti a rubuta kati a sai maganin 2000, amma ki zo ki cewa baban 5000 aka sai magani, ya ɗauko kuɗi ya baki. Yanzu kin koya ‘ya'yanki duk abin da aka baku in kuka je gidan miji, in mata ne ku, ga yanda ake samun kuɗi. Wata ma ɗanyen abincin take ɗauka a buhu ta ba ‘ya'yanta su je su sayar. Yanzu wannan akwai sakarci da jahilcin da ya fice wannan? A ce cutar da zaki sai kin haɗa, kin connive, sai kin haɗa da ɗanki, me kike koya musu? Ba ma sata, ba sata ce ba bala'i, wannan bala'in koya mishi da kika yi ko koya mata da kika yi, wallahi in za ta shekara 100 bayan mutuwarki, duk satar da ta yi sai an kai miki zunubi a lahira, domin ke kika koya mata. Duk ƙaryar da za ta yi sai an kai miki shi a lahira, domin ke kika koya mata. Iyaye, uwa wani abu ne mai mahimmanci a rayuwa, wani abu ne mai daraja a rayuwa, wani abu ne da kakki sake ki ba 'ya'yanki ƙofa wata mummunar ɗabi'a ta zagi ko ta yi da mutane ko ta zagin mutane ko ta ƙarya ko ta cuta ko.
Ko ta ƙwange, kakki sake ‘ya'yanki su koyi wannan abin a wajenki. Allah ya saka iyayenmu da alkhairi. Wallahi iyayenmu mata, na tashi a gidan da mata huɗu ne, gidan kakana ne ma. Mata huɗu ne, amma ban taɓa ganin faɗansu ba ko tashin hankalinsu. Da na girma har na tambayi kakata, na zo na zauna da kakata, na ce inna, ta ce na'am, wai dan Allah kuna faɗa? Ta ce muna yi. To ya ban taɓa gani ba? Ya ce ai in za a yi faɗa korar ku ake, sai an fitar da ku a gida sannan a yi faɗa. Ka duba iyayen arziki dan Allah. Amma mu mun gaji wasu iyaye yanzu da ba su san me suke ba a duniya. Tun da na tashi ban taɓa ganin a gidanmu ba kakata sun yi sa'insa da kakana ba, ban taɓa gani ba. Wallahi na tashi na ga shimfiɗarsa in za ta ajiye ruwa baya nan sai ta durƙusa, baya nan yana waje. Wallahi na tashi bai kiran suna a gidan sai dai ya ce mutane wadda take ɗaki ta fito. Wallahi na tashi na gani. In ya zo yana magana ya tsaya zai ba da kuɗin cefane, na ga kakanni na abin da suke tsayawa suke, ba su iya haɗa ido da shi, haka suke, sai dai su yi haka su miƙa, in ya amsa su ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi. In ya faɗi magana, malam ya ce kaza, shikenan final say, ba wadda za ta ce ina ganin kaza. Shi yasa suka rayu duniya. Wallahi tiraka gare shi, ga ɗakunan mu a zuba matan guda huɗu a haka, shi ga tirakarsa a nan da ɗan kewaye. Ban taɓa ganin ba lokacin da iyaye na kakanni na suka je wajen shi wai kwana, ban taɓa gani ba. Ban san ma ya suke haɗuwa ba. Wai na tambayi kakana, bayan ta girma nike, na girma nike tambayar ta, wai ya kuke haɗuwa da malam? Ki koya mun. Ni ban taɓa gani ba. Ta ce ai duk abin da za a yi da rana muna haɗe, sai da daddare kun yi bacci sannan mai girki za ta je wajen mijinta. Saboda a koya yarinya budurwa ta tashi ba ta san akwai wata alaƙa tsakanin mace da namiji ba. Ha a mata aure, yarinya a mata aure sai an zo za a kai yarinya gidan miji. Na tashi ƴan yayyena da ƙannena za a kai su gidan miji, yayyena kai za a kai su gidan miji, amma ana zuwa ana shawara ya za a gaya musu me ake a gidan miji. Sai an samo ƙawa, to sai dai ki haƙuri, za ki ga kaza, za ki kaza, duk kaza da kaza. Ana tarbiyyantar da ita ya za ta yi a gidan miji. Mun tashi mun ga in aka ce yarinya ga saurayinki ya aiko yana son ki yana neman ki, wallahi yarinyar ta daina bin ta unguwa ta layi. Idan aka ce an zo zance gidanmu, yayyanmu a kirawo su, sai sun yi minti 30 kakanninmu da iyayenmu suna musu faɗa su fita. In za su fita sai an haɗa mu wajen mu biyar ta fito da mu, tana ƙarshe can ta rufe, yana ƙarshe ta. Da zarar duk abin da ya ce batta magana, sai dai da mu yake hira. In ya gama zancen, in ya haka a jihunsa, ɗago kai da zai yi ta kai cikin gida, sai dai ya ba mu kuɗin. Amma yanzu muka haɗu da wasu 'yan mata zalamammu malam. Tun kafin ka zo, hello, ina kake, ka kusa, ka ƙara so, ni fa na gama shiryawa. Kaga yarinya ta sa turare ta yi, tana ta ɗauki yaya ai dalin ɗin zai zo a gaban iyayenta, ba kunya, ya zo su je inda ka san cingan, ta je ta matse shi, kaga kamar za su yi kokowa. Kana wani lokaci sai kana haka ma tana haka. Wai duk birnanci ne wannan. In kwa za ka tafi, har lokacin muna samari, har jaraba 'yan mata muke, maiwan kuɗi ce ko ba maiwan kuɗi ba. In za mu tafi sai mu yi haka, sai mu ga idanta ya tafi ajihu, sai ka ɗauko ajihun sai ka karkaɗe, sai ka da ta fahimci baka da ko sisi sai ta ce wallahi daman wanke wanke ke, wanke wanke nake na fito, zan koma gida, saboda ta san baka da ko sisi. Kamar za su ci babu na da ina ruwansu da kuɗi. To wannan tsagwaron al'adan iyayenmu da kakanninmu da muka ɗauki al'adan makaskanta al'umma banzaye marasa mutunci turawa, to shi yasa muka zo duk muka lalace yanzu. Dukkanmu mun lalace, manyanmu da yaranmu, malamanmu da waɗanda ba malamai ba, da haka muka zo muka zamanto. Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu da taimakonka, Allah ka dawo da mu kan tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu, Allah ka dawo da mu kan tarbiyyar iyayenmu da kakanninmu, Allah ka mana rahama, Ka ji kanmu, ka gafarta mana zunubanmu, ka taimake mu da taimakonka. Allah, muna da buƙatu na duniya da na lahira, Allah ka biya mana. Allah, duk abin da zai kawo mana matsala a rayuwarmu, Allah ka raba mu da shi. Allah, duk abin da zai kyautata rayuwarmu ta duniya da lahira, Allah ka haɗa mu da shi. Allah, alkhairan duniya da na lahira, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka haɗa mu da su. Sharrin duniya da na lahira, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka raba mu da su. Ya Ubangiji maɗaukakin sarki, ka albarkaci zuriyarmu, ka albarkaci 'ya'yanmu, ka taimake su. Allah ka tayar da su akan tarbiyya ta musulunci. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da ƴan uwanmu. Allah ka haskaka kabarinsu. Allah, in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah, mai wannan gida Walin Daura, Allah ka ji kansa, Allah ka haskaka kabarinsa, ka albarkaci zuriyarsa, Allah ka ji kanshi, ka gafarta mushi hidimar da yawa addini na musulunci, Allah ka nuna mushi tun daga kabarinsa. Ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.